Bindiga sun sace malamin kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli da yara biyu a Zaria. 'Yan bindiga sun kai mamaya sashen gidajen malamai a makarantar kimiyya da fasaha ta Nuhu Bamalli da ke Zaria. Maharan sun sace malami ɗaya da kuma yara biyu, sannan suka harbi wani. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da afkuwar lamarin, inda ta ce a yanzu haka ta baza jami'anta domin ceto waɗanda aka sace. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da lamarin cewa ya afku ne da misalin ƙarfe 10 na dare. Ta ƙara da cewa an garzaya da wanda ya ji rauni zuwa asibitin koyarwa na ABU don jinya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, ASP Muhammad Jalige, ya ce, "Muna kan lamarin, 'yan sanda sun kakkaɓe yankin gaba ɗaya, sannan suna ƙoƙarin ceto mutanen." Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.